Wani ɗan aiki ya ce zamna. To, ai ka mutu a wohi. Yi mana, ka yi mutuwar banza ai. Me kace?
فليقاتلون الحياة الدنيا بالآخرة. ومن يقاتل في سبيل الله ويقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ya ce fal yuqatil, yayi yaƙi fi sabilillahi dan ta da addinin Allah. Allah ya ce allazina yashtaruna hayata dunya bil akhirah, wanda suke fansar rayuwar duniya su amshi lahira, su za su yi yaƙi dan Allah. Allah ya ce wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda yake yaƙi dan ta da addinin Allah, fa yuqtala, a kashe shi, aw ya galib, ko ya rinjaye ya kashe kahuri. Allah ya ce ta kowane hali, ko ya kashe ko an kashe shi, sawfa nutihi, a samu za zahi ajaran lada azima mai girma.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah ya ce wa malakun, me ya same ku muminai, la tuqatiluna, bakwa yaƙi ga yaƙin fi sabilillahi dan ta da addinin Allah, wal mustarafina, a hudda ramnana wanda ba sa iya ba, minar rijali daga maza, wanda sa'i da mata, wal wilidani daga yara, a hudda su daga hannun kahurai sun kame su. Allah ya ce Allah zai ne ya kuluna, wanda suke cewa rabbana akarjina, Allah ka hudda mu min hazihi alqarya, daga wannan alƙarya ta za azzalimi ahluha, yan garin azalimai ne sun zama kahurai. Waje Allah na min ladunka, ka sanya mana daga kai waliya masoyi majibicin al'amari. Suka ce waje Allah na min ladunka nasira, ka sanya mana daga gare ka mataimaki wanda za ya taimaka mana bisa ta da addini.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Allah ya ce allazina amanu, wanda sun ba da gaskiya, yuqatiluna, yaƙi suke fi sabilillahi dan ta da addinin Allah, kalmar la ilaha illallah ta huto. Allah ya ce allazina kafaru, amma wanda suke sun kafaru ta yuqatiluna fi sabilid dagut, suna yaƙi ne saboda iblis kawai, shirka ta dawama. Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi masoyan iblis masu taimakon shirka, inda kai da shaytan ya ce makarin iblis ga mu'minai kana ri'ifa ramna ne.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Wannan aya ta sauka lokacin da muminai a Makka suke nema Allah ya ba su uzuni su haɗa kahurai da yaƙi. Allah ya ce a'a, yanzu ƙarhin ku bai kawo ba, ba ku kai ba lokacin. Allah ya ce alam tara, bakka dubi, ilal ladzina qila lahum kufu aydiyakum, ga wanda aka ce musu ku riƙe hannuwa, an qital kufara, kar ku yaƙi kahurai. Lamma dalabu bi makkata, lokacin da suka nemi yaƙin a Makka, li azal kufara lahum, da saboda cutar da kahurai suke musu. Wa hum, su ne jama'atu minas sahaba, wani jama'a daga cikin sahabbai. Allah ya ce ku riƙe hannu kar ku yaƙe su yanzu, wa aqimus salata, ku tsai da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Allah ya ce falama kutiba alaihim alqitalu, lokacin da aka farrata a tahi ayi yaƙin, Allah ya ce idza fariqun minhum, sai ga wata jama'a daga wanda suka nemi ayi yaƙin aka ce su riƙe hannu kar su yi yaki. Allah ya ce yaka shaunan nasa, suna tsoron kahurai, ka kashiyatillahi, kamar yadda ake tsoron Allah, aw da kashiya, ko mafi tsananin tsoro daga wannan. Wa qalu, suka ce rabbana, ubangijin mu, lima, dan menene katabta alainal qitala, ka fararta ayi yaki, laula, da dai a kartana ka jinkirta mana, ila ajalin qariban, zuwa lokaci kusa. Allah ya ce kul, ga yawa masu neman a bar su su jima, mata duniya, abin amfanin duniya, kalilun, kaɗan ne, a'ilun ilal fana'i, mai komawa ga karewa. Allah ya ce wal akira, gidan lahira aljanna, kairun, ita ta hilimanin taka ga wanda ya ji tsoron Allah. Allah ya ce wala tuzlamuna, ba za a rake muku ba fatila daidai da fata ta bayan ɗan dabino na ciki. A aikin ku na lada daidai da shi Allah bai rage.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Wannan ‘yar fata ta bayan dabino ita ce fatila.
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله. وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك. قل كل من عند الله. فما لهؤلاء القوم
Ya ce aina ma takunu, duk inda kuka kasance, yudrikkumul mautu, Allah ya ce mutuwar daitar da ku za ta yi. Walau kuntum, ko da kun kasance, fi burujin, a cikin garu, mushayyada mai tsawo, fala takshawul qitala, ba ku tsoron yaƙi. Allah ya ce ban makawa sai mutuwa ta zo. Allah ya ce in tusibhum hasana, ya ce in mai kyau ta same su kamar kaka da ganima a gurin yaƙi, ya ƙulu sai ka suna cewa hazihi min indillah, ai wannan Allah ya ba mu. Allah ya ce wa in tusibhum sayyi'a, in maras kyau ta samu kamar shekara maras kyau ko bala'i aka riƙa hwari, ya ƙulu sai ka san cewa annabi hazihi min, ka zo ka ce Allah ɗaya ne, gashi ma an ƙi ruwa. Allah ya ce kul ga ya musu kullum min indillah, duka Allah yake zawa da su da alheri da sharri. Ya ce fa mali haula il qaumi, me ke ga waɗannan mutane, la yakaduna busu ma kusata bai fuqahuna hadisa, za su gane zancen da annabi yake. Me kace?
قوله تعالى أينما تكونوا يدرككم الموت.
Allah ya ce duk inda kuke sai mutuwa ta tar da ku.
ولو كنتم في بروج مشيدة.
Ko da kuna cikin garo mai tsawo.
قال مجاهد في هذه الآية.
Malam Mujahid ya faɗi a wannan.
كان في من كان قبلكم امرأة.
Ya ce ga wanda suke gabanku akwai wata mata.
وكان لها أجير. نعم، وكان لها أجير.
Tana da ɗan aiki.
فولدت جارية.
Sai ta aihi ɗiya.
فقالت لأجيرها اقتبس لنا نارا.
Sai ta ce wa ɗan aikin nata je ka nemo mana wuta.
فخرج.
Sai ya huta.
فوجد بالباب رجلا.
A ƙofa sai ya samu wani mutum.
فقال له الرجل.
Sai mutumin ya ce masa,
ما ولدت هذه المرأة؟
Wannan mace mai ta aihuwa?
قال جارية.
Ya ce mace ce.
قال أما هذه الجارية لا تموت حتى تزني ب100.
Ya ce amma wannan yarinyar bata mutuwa sai ta yi zina da mutum 100.
ويتزوجها أجيرها.
Eh?
ويتزوجها أجيرها.
Ya ce ajiruha, ɗan ƙwadagon gidan kuma zai arme ta.
ويكون موتها بالعنكبوت.
Ya ce kuma tautau zai kashe ta.
فقال الأجير في نفسه.
Ɗan ƙwadagon sai ya faɗi a ran shi.
فأنا أريد
To wannan ɗan duba ne ko me? Eh? Me kace?
نعم، فقال الأجير في نفسه.
Sai ɗan aikin ya faɗi a ran shi.
فأنا أريد هذه بعد أن تفجر ب100.
Ya ce ni ina son wannan bayan ta yi zina da mutum 100.
لأقتلنها.
Bari in kashe ta.
فأخذ شفرة.
Sai ya ɗauki adda.
فدخل.
Ya shiga.
فشق بطن الصغيرة.
Ya yanka cikin yarinyar.
وخرج على وجهه.
Ya huta ya gudu.
وركب البحر.
Ya hau ruwa a cikin jirgin ruwa.
وخيط بطن الصبية.
Aka ɗimke cikin yarinyar.
فعولجت.
Aka mata magani.
وبرئت.
Ta warke.
وشبت.
Ta girma.
فكانت تزني.
Tana zina ta zama karuwa.
نعم، فأتت ساحلا من ساحل البحر.
Wata ran sai ta je gefen wani ruwa ta shiga jirgi.
فأقامت عليه.
Ta zamna a can wani gari.
تزني.
Tana zina.
ولبث الرجل ما شاء الله.
Shi kuma ya zamna a can ya bar ƙasa lokacin da Allah ya so iya ciya ta mutu.
ثم قدم ذلك الساحل.
Sai wannan sai ya zo gurin wannan bakin ruwan inda take.
ومعه مال كثير.
Iya da kuɗi da yawa, ya samu dukiya.
فقال لامرأة من أهل الساحل.
Sai ya cewa wata mace daga wanda suke bakin ruwan.
نعم، أطلعي لي امرأة.
Ya ce duba mun wata mata.
من أجمل الناس.
Wadda ta fi kowa kyau daga cikin mutane.
أتزوجها.
In arme ta.
فقالت ها هنا امرأة من أجمل الناس.
Ta ce a nan ku akwai wata mace ta fi kowa kyau.
ولكنها تفجر.
Amma zina take.
فقال ائتيني بها.
Ya ce ku kawo ta in ganta.
فأتتها.
Sai aka zo da ita.
فقالت.
Sai ta ce,
قد قدم رجل له مال كثير.
Aka ce mata ga wani mutum mai dukiya da yawa ya zo.
وقال لي كذا وكذا.
Ya ce mun kaza, ya ce mun kaza.
فقالت إني تركت الفجور.
Ta ce ai ni na tuba da zina.
ولكن إن أراد أن يتزوجني تزوجته.
Ta ce amma in yana so ya arme ni sai in arme shi.
قال فتزوجها.
A lokacin nan sai ya arme ta.
فوقعت منه موقعا.
Ta afku da shi ma'afka.
فبينما هو يوما عندها.
Lokacin da suna zaune wata rana lokaci ya yi zama.
نعم، إذ أخبرها بأمره.
Sai ya ba ta labarin abin da ya sa ya bar garinsu.
فقالت أنا تلك الجارية.
Ta ce wannan yarinyar da aka gaya ma ni ce.
نعم، وأردت الشق في بطني.
Ta ce ka ga inda ka yanka min ciki da wuƙa ka gudu.
وقد كنت أفجر.
Ta ce zinar kwa na yi.
فما أدري ب100 أو أقل أو أكثر.
Ta ce amma ban sani ba mutum da muka yi 100 ne ko sun rage ko sun ƙara.
فقال زوجها في نفسه.
A ran ce sai mijin ya ce,
إن الرجل الذي كان خارج الباب.
Ya ce wannan mutumin na ƙofar gida da ya ban labarin nan na gaibu.
قال يكون موتها بالعنكبوت.
Ya ce ai tautau za ya kashe ki.
ثم أخبرها بذلك.
Kuma ya ce mai ba ta labari.
قال.
Sai ya ce,
فبنى لها برجا في الصحراء.
Ya ce mijin sai ya je cikin dawa sai ya gina mata gida mai tsawo.
نعم، فبينما هي يوما في ذلك البرج.
Wata ran tana cikin wannan sauran nata dogo.
نعم، إذا عنكبوت في السقف.
Sai ga tautau a saman ɗaki.
فقالت: هذا يقتلني.
Sai ta ce wannan ne zai kashe ni.
لا أقتلن.
Bari in tashi in kashe shi.
إذ لا يقتله أحد غيري.
Dan ba wanda zai kashe shi sai ni.
نعم، فحركته.
Sai ta motsa tautau ɗin.
فسقط.
Sai ya faɗo.
نعم، فوضعت إبهام رجلها عليه.
Sai ta ɗora yatsarta ta babbar ƙafa a bisa tautau ɗin.
فشدخته.
Ta taka ta take shi.
فساح سمه بين زفرها واللحم.
Ya ce gubar jikin tautau ɗin sai ta shiga tsakanin harcen ƙafarta da namanta.
فاسودت رجلها.
A lokacin na ƙafarta ta koma bikikirin.
فماتت.
Ta mutu.
وفي ذلك نزلت هذه الآية.
A kan shi ne ayat ta sauko. Walau kuntum fi burujin mushayyada. Aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada, dalilin sabbal ayat. Allah ya ce duk inda kuke mutuwa sai ta tarda ku ko kuna sauran bene ko kuma wata garu mai tsawo. Me kace?
Na'am, gata malam. وعن إبراهيم بن أدهم.
An amso ga Ibrahim dan Adahama.
قال: دخلت جبل لبنان.
Ya ce na shiga dutsen ƙasar Lebanon.
فإذا أنا بشاب قائم وهو يقول.
Sai na tar da wani sarmayi a tsaye yana cewa,
يا من شوقي إليه.
Ya wanda bege na garas.
وقلبي محب له.
Ya wanda zuciya ta shi take so.
ونفسي له خادم.
Ya wanda raina take mishi hidima.
وكلي فناء في إرادتك.
Ya ce duka na na ƙare a cikin nihinka.
ومشيئتك.
Da abin da ka so.
فأنت ولا غيرك.
Kai ne babu wani sai kai.
متى تنجيني من هذه العذرة؟
Ya ce yaushe za ka tserar da ni daga wannan taroso?
قلت: يرحمك الله.
Na ce Allah ya maka jin kai sarmayi.
ما علامة حب الله؟
Na ce menene alamar soyayyar Allah?
قال: اشتهاء لقائه.
Ya ce
اشتهاء لقائه.
Ya ce marmarin haɗuwa da Allah shine son Allah, masoyin Allah so yake ya mutu ko sun sadu.
قلت: فما علامة المشتاق؟
Ya ce to mecece alamar begen soyayyar ta Allah?
قال: لا له قرار ولا سكون.
Ya ce ai masoyin Allah ba shi gurin zama bai da nutsuwa.
في ليل ولا نهار.
A dare ko rana aikin shi ibada.
من شوقه إلى ربه.
Dan begen da yake ga Allah.
نعم. قلت: فما علامة الفاني؟
Na ce to mecece alamar wanda ya ƙare ya bar komi sai Allah?
قال: لا يعرف الصديق من العدو.
Ya ce bai san ba masoyi bai san ba maƙiyi.
ولا حلو من
Bai san ba ɗaci bai san ba zaƙi.
من فنائه عن رسمه.
Dan ya ƙare daga alamar shi.
ونفسه وجسمه.
Da ran shi da jikin shi.
قلت: فما علامة الخادم؟
Na ce to mecece alama ta hadimi?
قال: أنه يرفع قلبه وجوارحه وطعمه من ثواب الله.
Koma baya.
نعم. نعم. قال: أنه يرفع قلبه.
Ya ce zuciyar shi tana ɗagawa.
وجوارحه.
Da gabaɓuwan shi.
وطعمه.
Nan.
نعم. نعم. وطمعه.
Yauwa, da tsammanin shi.
من ثواب الله.
Daga ladar Allah.
نعم. قال عليه الصلاة والسلام.
Mai tsira da amincin Allah sai ya ce,
كل أمتي يدخلون الجنة.
Ya ce dukkan mutane na, annabi ya ce aljanna za su shiga.
إلا من أبى.
Ya ce sai dai wanda ya ƙi.
قيل: ومن أبى؟
Ya ka cewa ya ƙiya ma'aikin Allah?
قال: من أطاعني دخل الجنة.
Annabi ya ce wanda ya bi ni shi zai shiga aljanna.
ومن عصاني فقد
Wanda ya saba mini kuma ya ƙi shiga.
فعلى المرء أن يتبع الرسول.
Na kan mutum ya bi manzon Allah.
ويتبع أولياء الله.
Ya bi waliyan Allah.
فإن أولياء لهم، نعم، فإن الأنبياء لهم الوحي.
Masoyan Allah. Ya ce su annabawa suna da wahayi.
والأولياء لهم الإلهام.
Su kuma waliyai suna da ilhama.
وإتباع لهم.
Ya ce biyayyar waɗannan.
لا يخلو عن الاتباع للرسول.
Bai wohinta daga bin ma'aiki.
كما قال عليه الصلاة.
Yadda ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce, Mutum yana tare da wanda ya so.
المرء مع من أحب. الحمد لله.
Me kace?
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
An amso ga Abi Huraira.
عن النبي صلى الله
An amso ga ma'aiki mai tsira da amincin Allah.
ليس شيء أكرم على الله تعالى من دعاء.
Babu wani abin da ya yi addu'a girma gurin Allah.
الدعاء مخ العبادة.
Ya ce addu'a ita ce tsintsal ibada tsarkakakka.
من لم يسأل الله يغضب عليه.
Wanda bai roƙon Allah, Allah hushi yake masa.
من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد والكرب.
Yanda yake so Allah ya amshi addu'a shi in tsanani ya same shi ko baƙin ciki.
فليكثر الدعاء في الرخاء.
Ya yawaita roƙon Allah lokacin da yake da arziki, kale bari sai tsiya ta same shi ya ɗauko tabzi.
ما على الأرض مسلم.
Ya ce a ƙasa babu wani musulmi.
يدعو الله
Da yake roƙon Allah da addu'a,
إلا أتاه الله إياها.
sai Allah ya bashi abin da ya roƙa,
أو صرف عنه من سوء
ko ya ije mishi wata mugunta daidai da abin da ya roƙa na alheri.
من فتح له منكم باب الدعاء
Wanda aka buɗa mishi ƙofar roƙo ya ga iya roƙon Allah daga cikin ku musulmi,
فتحت له أبواب الرحمة.
wannan an buɗa mishi ƙofar jin ƙai.
وما يسأل الله شيئا يؤتى أحب إليه من أن يسأل العافية.
Ya ce ba a roƙi ba Allah wani abu da yake so a tambaye shi ya ba da kamar a roƙe shi lahiya.
لا يرد القراء إلا الدعاء.
Abin da Allah ya yi ban mai hanawa sai roƙo kawai, addu'a ita take kuma da alƙadari baya.
عن عمر رضي الله عنه.
An amsa ga Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
ya kasance ma'aiki mai tsira da amincin Allah,
إذا رفع يديه في الدعاء لم يردهما حتى يمسح بهما وجهه.
Annabi in ya ɗauka hannu gurin addu'a bai ya ajiye hannuwansa ya shahi huska.
ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.
Ya ce ku roƙi Allah kun sakankance za ya karɓa, kar ku roƙi Allah tare da shakka.
واعلموا أن الله لا يستجيب الدعاء من قلب غافل لاهي.
Allah baya amsar addu'a daga zuciya marafkaniya mai wasa.
نعم. قيل يا رسول الله.
Aka ce ya manzon Allah,
أي الدعاء أسمع؟
wata addu'a aka hiji?
قال: جوف الليل الآخرة.
Ya ce, duhun dare na ƙarshe.
ودبر الصلوات المكتوبة.
Da bayan salloli wanda aka rubuta, an kayi sallah ka tsaya ka yi addu'a, nan ma karɓaɓɓa ce.
عن صفوان بن عبد الله.
An amso ga Safwana ɗan Abdullahi, Allah yarda da shi, ya ce,
رضي الله عنه. قال: قدمت الشام.
na zo Sham,
فأتيت أبا درداء.
sai na zo gurin Abu Darda'i a gidan shi, ban samu ba.
في منزله. فلم أجده. ووجدت أم الدرداء.
Sai na samu uwar ta Darda'i, sai ta ce min,
فقالت: أتريد الحج العام؟
haji kake so ba bana?
فقلت: نعم.
Na ce ƙwarai ko haji zane.
فقالت: فدعوا الله لنا بخير.
Ta ce in ka je ka roƙa mana Allah ya ba mu alheri.
فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
Ta ce na ji annabi yana cewa,
دعوة المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة.
addu'ar musulmi ga ɗan uwan shi musulmi, musulmin bayyanan Allah karɓa yake, in baka nan ka roƙa mana Allah.
عند رأسه ملك موكل.
Ya ce a gurin kan mai addu'ar Allah ya wakilta mala'ika.
كلما دعا لأخيه بخير.
In kawa ɗan uwanka addu'a ta alheri ka ce Allah ka taimaki ne,
قال الملك الموكل: آمين لك مثل.
sai mala'ikan ya ce maka, amin, kai ma Allah ya baka abin da ka roƙa mishi.
عن عمر رضي الله عنه.
An amso ga Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi,
استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم في الأمرة.
ya ce na roƙi uzuni annabi ya bar ni in tahi umra.
فأذن لي.
Sai ya ce min je kama.
وقال: لا تنسنا في دعائك.
Fi du'a'ika. Ya ce amma an kaje kalkamance ni cikin addu'a, in za ka yi roƙo ka sa ni.
فقال عمر:
Sai Sayyidina Umar ya ce,
كلمة ما يسرني أن لي بها الدنيا.
Ya ce kalmar nan da annabi ya ce kar in mance shi, in roƙa mishi Allah, ban da farin ciki a ban duniya duka in ba da ta, na hi jin daɗinta da a ce duniya duka ta wuce.
إن أسرع الدعاء إجابة دعوة غائب لغائب.
Ya ce mafi gaugawar addu'a karɓuwa addu'ar wanda bayyana ga wanda bayyana. Ita ta yi gaugawar karɓa. Ka wa mutum addu'a bayyana, ita ta yi gaugawa. Me ka ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
ما أصابك من حسنة فمن الله. وما أصابك من سيئة فمن نفسك. وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Allah ya ce ma asabaka, abin da ya same ka kai mutum, min hasana, daga alheri, fa min Allah, Allah ya baka kyauta kawai. Allah ya ce wa ma asabaka min sayyi'a, abin da ya same ka na baliya, ya ce fa min nafsi, kai kawa kanka, dan kai ne ka aikata aikin asha kuma masiba ta same ka. Allah ya ce wa arsalnaka, annaba mun aiko ka rasula manzo linnasi ga mutane ka fatan baki ɗaya. Wa kafa billahi, ya isa ga Allah shahida ko mai shaida ala risalataka bisa manzancinka.
من يطع الرسول فقد أطاع الله. ومن تولي فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah ya ce wa man yudi'ir rasula, wanda yake bin ma'aikin Allah, faqada, a haƙiƙa ada Allah, Allah ya bi. Wa man tawalla, wanda wujuya ya ce shi bai bin annabi, Allah ya ce fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka mai kiwo ga ayyukan bayi ba, a'a kai ma'aiki ne kawai al'amari gare mu.
ويقولون طاعة. فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah ya ce wa ya na munafukai suna cewa annabi in sun gan shi ba'a, annabi mun bi ka. Allah ya ce fa iza barazu, in sun huta min indika daga gurin ka, bayyata da'ifatun, wata jama'a sai ta kudurta minhum daga munafukai gairar lazi ta kulu, wani abin da take faɗi kana nan, in kana nan sun bi ka, an baka nan ko ba su bi ka ba. Wallahu ya katubu, Allah na sa mala'iku su rubuta ma yubayyituna, abin da suke kudurtawa a takardunsu. Allah ya ce fa arida anhum, annabi kau da kai daga su, i musu rangwame, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, fa innahu kafi ka, Allah ya isan ma, wa kafa billahi wakila, ya isa ga Allah abin barawa al'amari.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce a fala ya tadabbaruna alqur'ana, shin bisu lura da alqur'ani ne da abin da ke cikin shi na ma'ana ƙawatatta? Allah ya ce walau kana min inda gairillah, da qur'anin nan daga gurin wani ne ba Allah ba, ya ce lawajadu fihi, da sun samu a ciki ikhtilafan saɓani kasira mai yawa, tanakurin warwarewa cikin ma'ana, wata bayanan fi nazamihi, da bambanci cikin tsari.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah ya ce wa iza ja'ahum amrun, in wani al'amari ya zo an sarayan nabi daga ‘yan samame wanda annabi ya tura su tafi yaƙi ba a sani ba, bima hasala lahum, an sun samu nasara ko ba a samu ba nasara, in munafukai sun ji min al'amni daga aminci an samu nasara, awil kaufi ko an ji tsoro an karaya, Allah ya ce aza'u bihi, sai munafukai su daidaita, ai an hatattako su, ai an koro su. Allah ya ce wala kaji ho munafukai, in suka ji sahabbai ba su yi ba nasara, yau mutanen naka fa da takalmi a hannu da kyal aka iso. Allahu akbar. Shi munafiki daman jira yake masiba ta samu mu'mine yayi farin ciki. Allah ya ce wa duhu, da sun mai da magana ta labarin ilar rasul ga annabi ya faɗi da kanshi. Ya ce wa ila ulul amri minhum, da wanda suke mashiya gabanin al'amari daga cikin manyan sahabbai kamar Abubakar, kamar Umar, kamar Usman, kamar Ali. Allah ya ce la alimahu allazina yastanbidunahu minhum, wanda suke biyan labarin da sun haƙiƙan ɗin labarin daga wajen manzon Allah ko gurin sahabbai. Allah ya ce walaula faralullahi alaikum, ba dan faralar Allah gare ku ba da musulunci wa rahmatuhu da jin kai ga Qur'ani ya zo. Allah ya ce lattaba'atumu shaytan, da kun bi iblis cikin abin da yake sa ku na alfasha. Allah ya ce illa qalila, sai an kaɗan.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا. والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah ya ce wa annabi faqatil, annabi iyaqi fi sabilillahi, dan ta yadda addinin Allah, la tukallafu illa nafsaka, kalka kula da kowa sai kai kanka. La tahallafi bi takallufihim inda ma'ana qatilu law raha wahdaka fa innaka mau'udun bir rahama. Allah ya ce wa annabi iyaki kai kai kadai, ko da kai ɗaya ne, na yi alƙawari sai ka ci duniya. Allah ya ce wa haridul mu'minin, ka bai mu'minai ƙoƙari ka ba su kwaɗan ladal yaƙi. Ya ce asallahu, Allah ya kusata an ya kufa da ya ka riƙe ba asal lazina kafaru, yaƙin wanda suke sun kahurta, wallahu ashaddu ba'asan, Allah shine mafi tsananin kamu da yaƙi, wa ashaddu tankila, kuma shine mafi tsananin azaba minhum daga su.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا.
A lokacin da wannan aya ta saka, fa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da Allah da raina ke ga ikon shi, la akaru janna, zan huta yaƙi walau wahadi ko ni ɗaya. A lokacin nan fa karaja bi 70 rakiban, annabi huta yaƙi da mahaya guda 70 ila Badar sugura, zuwa yaƙin Badar karama. Fa kaffa Allahu ba'asal kuffar, Allah ya riƙe yaƙin kahurai bi ilqa'ir ru'ub, da jehu hurgita fi qulubihim a zukatansu. Wa mana Abu Sufyan anul khuruj, aka hana Abu Sufyan sarkin Makka ya huto yaki kamata kaddama cikin Ali Imrana. Allah ya ce man ya shafa'a shafa'atan hasana, wanda ya ceto tsakanin mutane ceto mai kyau mai dacewa da shari'a.
Allah ya ce yakul lahu nasibun, iya da rabon lada, minha, daga ceton da yayi tun da bai ci bar riba. Wa man shafa'a shafa'atan, wanda ya ci ya ceto ceto sayyi'a, wanda yake maras kyau, mukalafa lahu, wanda ta saba wa shari'a, yakul lahu kiflun, ya ce iya da nauyin zunihi, minha, daga ceton da yayi tun da bai yi ba dan Allah. Wa kana Allah, Allah ya kasance ala kulli shay'in, ga komi, muqita, mai kaddarawa, fa yujazi kullu ahadin, zai sauka ta kowa bi amlihi, da aikin shi.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah ya ce wa iza huyyitum, in kun yi gaisuwa, bi tahiyya, da gaisuwa, ka an ƙila lakum salamun alaikum, an ce muku salamun alaikum, Allah ya ce fa hayyu bi ahsani minha, ku yi gaisuwa da mafi kyawu daga wannan, ku ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ce aw rudduha, ko kuma da salamu alaikum kamar yadda aka gaya muku. Inna Allah, ku tabbata Allah, kana ya kasance ala kulli shay'in, ga komi, hasiba, mai lissahi ne, fa yujazi alaihi, zai sakauta ga sallama. Wa minhu, yana daga cikin lissahin da Allah yake ba da lada, raddu salamu, mai da sallama. Wa kusatu sunnatul kafir wal mubtadi'i wal fasik. Anan hadisi ya keɓance kahuri da mai bid'a da fasiki. Wal muslimu ala qaril haja, musulmi in yana tutu ba a mishi sallama. Wa min fil hamam, wanda ke cikin gidan wanka ba a mishi sallama. Wal akil, mai cin abinci ba a mishi sallama. Fala yajibu radda alaihim, in an yi ma amsawa ba wajibi bace, bali kurahu, makaruhi ce, a fi gairihi, a cikin wannan kuma wajibi ne a mai da sallama, yin ta kuma ya zama sunna. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Ana iya yin addu'a, amma wanda zai iya yin addu'a da larabci makaruhi ne da Hausa, makaruhi ne, in dai a cikin sallah ne.
Yana cikin azumi, yana iya zuwa ya ba da jini
To a cikin azumi makaruhi ne a rage jini, in zai rage sai ya ba da cikin dare, amma da rana makaruhi ne a rage jini ana azumi. Ƙaho ma ba a so a yi.
Kamar mace ce wata je awo, sai aka ce sai an rage jini.
A ɗau jinin nata? To kuma wannan ai larura ce. Abin da ya kai ta kuma sai ya halitta ta ɗauka. A ɗauka ƙwarai kwa, tunda larura ta kai ta. Me ka ce?
Wani bawan Allah ne yake tambaya. Ya ce ya ji bayani da kuka yi a gidan radiyon jiha cewa wato gari da yake zubewa kamar a gurin mashin. Wato ya ce shi garin wannan da yake zubewa ba da gangan ba ne ba yake zubda shi. To amma ya tattara shi ya ajiye, ya zai da shi?
Wanda ya tattara gari na wurin niƙa wanda yake tattaruwa daga ƙurar gari. Yake tambaya wai ya zai da shi, shi fa bai ya ci kuma garin ya tattaru, kuma alhali na jama'a ne. To abin da ya dace a yi da shi sai a ba da shi sadaka. In ka ba da shi sadaka, Allah sai ya maida shi ga masu shi. Kwarai kwa.
Sai kuma tambaya daga wani bawan Allah mai neman bayani.
To. Na'am.
Ya ce wato shi dai matar shi yake koya mata karatu, kuma yayi yayi ya koya mata ta kasa. Ya ce hal wato wajen shekara 4 ta kasa, wato ta kasa alhamdu. Ya ce kuma shi abin ya dame shi har ya gaji ya fasa yanzu.
To, ita mace koda ta gaza gane karatu ko yaro ba a fasa dai. Duk kullum ka koya mata ta gaza ganewa, kai Allah ladar ka zai baka, ita ma ladar ta Allah zai bata. Ba a gajiya dan ta gaza gane alhamdu a fasa koyawa, wannan kuskure ne. Dan koya mata karatun wajibi ne. Kuma wajibin a kanka yake kai mijin. Dan ka bar farilla. Dan Allah da ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran. Anan farko koyar da ita karatu shi ake nihi. In an koyar da ita karatu kuma a koya mata addini. In ta koyi addini kuma a sanar da ita makarimul akhlaqi irin ta musulmi. Wannan kuma akan miji yake kuma wajibi ne.
Ya yi ƙarin bayani ya ce to tunda bata iya ba alhamdu, ya zai yi ya sanar da ita ƙabali da ba'adi?
To ƙabli da ba'adi ai magana ce, in an yi ragi ayi ƙabli, in an yi ƙari ayi ba'adi. Amma ƙabli da ba'adi ai ana yin su ne lokacin da aka rage sunna ko kuma aka ƙara wani abu daga cikin ayyuka. Ko? To ita komi ma bata iya ba. Farilla ta farko ma Fatiha bata iya ba, balle kuma sauran ayyuka. To a taƙaice dai hallau sai a ci gaba da koyar da ita ilimin kamar yadda ake koyar da ita Qur'ani, kala a gaji. Amma an yi kuma bata ɓaci. Me kace?
Wani yana tambaya ya ce tafiya ne ya yi zuwa wani gari. To da ya tafi sai ya rasa alƙibla sai ya yi sallah. Bayan ya gama sallah Sai ya ga lalle shi ashe a yamma ne yayi sallah, wai shin wannan sallah ta inganta ko kuma ba ta inganta?
Inda sauran lokaci sai ya sake sallah, in ko lokaci ya wuce ta yi tunda ba da gangan ba ne.
Sai da safe na.
Sai da sahe? Eh?
Wai da safe ne yake cewa, sai da safe ne wai ya ga lalle ashe a yamma ne yayi sallah.
Ta yaushe? Ta jiya da isha'i?
Eh.
Shi kenan sai ya barta. Kwarai kwa. Me kace? To Allah sa masa ne. Eh. An mutum ya ce ya alwala ya ci naman raƙumi, sai ya sha ruwa. Eh? Na? Me? Wani ya ce alwalar ta kare. Yo, hal yanzu baka san ba abin da ake nihi? Hal yanzu ba ku san ba so ne ake a ɓadda ku? Ba ka karanta ba Ishmawi? Ba an rubuta ba wala bi akali lahamu jazurin. Wanda ya ce ma a sake alwallal ya rubuta littafi ya Ishmawi. Kuma za ka yadda maganar da take rubuta a littafi ka ɗauki maganar wani ‘yan tsirari da suka ware suka bar hanya ta sunna. Wala bi akali lahami jazurin Ishmawi ne fa. Eh? Alwala ba ta karewa don an ci naman raƙumi. Wannan ma'alumi ne, amma ba ma'amuli ba ne. An san da wannan hadisin amma ba a aiki da shi. Akwai shi a rubuce, amma ba a yau ba. A yanzu mu a mazhabarmu abin da muka ɗauka naman raƙumi bai karya alwala. Ai ba najasa ba ce, halangiya ce ka sha.
In ka ci kawai ka sha ruwa, Alaramma.
An ka ci naman raƙumi kawai sai ka sha ruwa ka wanke hannunka, babu wani. Kurkure baki kawai ake so. Kwarai ku. Me ka ce? Sai dai ya sake kabara ya bi liman. Ina wanda ya tambaya jiya ta maganar arme a nan?
Yawa, bayyana ko?
Na jiya.
Yana nan ko?
Eh? Yana nan? Ban gane ba ainihin tambayar ka, sai da na je na yi tunani da kyau. Arman wannan ya yi. Yawa. Sai da wannan malamin ya hulkar da ni na gane abin da kake ne. To, ina mai magana? A'a, kuna gane ya tambayar tashi? Mutum ne iya da ɗan uwa wanda suke uba ɗaya, ƙane. An gane ko? Iya da ɗan uwa wanda suke uba ɗaya, uba suka gama, amma shi uwarshi a wani guri, uwar tashi kuma sai ta aihi wani ɗa a wani gu, wata ɗiya a wani guri. Da ta aihi ɗiya a wani guri, aka ɗauko waccan ɗiyar ta wancan gidan, kuma aka ɗauko ɗa na wancan gidan wanda ba ɗanta ba, wanda suka gama uba da ɗanta, kuma aka musu arme. Haka ne? Eh? Eh. Daidai, saboda ba ku iya biyo maganar yadda za a gane. Ko akwai wanda ya gane abin da yake ne? Tambayar tashi wai, ɗiyan wa ne da ɗiyan ƙane, ko? Uwa ɗaya na uwa ɗaya uba ɗaya. Armi uwar, in baka armi uwar ɗiyar halatta. Duk wadda ta halitta ka arma, in arman bai samu ba da ita, in ka samu ɗiya sai ka arma. Ai ka san uwar ta halitta ko? To ɗiyarta ma haka nan. Eh, yawa. Almajiri. Eh, haɓo bai ya karya azumi. Haɓo bai ya karya azumi. Eh, sai dai a kiyaye kal a haɗiye jinin. To mi kace? To Allah sa na sani. Da shi salamu alaikum kawai. Shi kenan sai ka wuce. Ka huta daga gaba. In musulmi suka yi gaba da shi da ɗan uwan shi sama da kwana 3, ba su magana ba a kamsar sallar su. Bakin gaba kwana 3, in ta wuce in kuka gama salamu alaikum, salamu alaikum. In ma ba a tsaya ba a yi zance dai, in aka ce salamu alaikum ya wadatas. Shi kenan kowa ya sha'anin shi. Amma ya ƙyale ka shi kenan, wannan laihi yana wajen shi, kai ka huta. Ya kawo min ita. Ko? Eh? Ka ji fa wani abu. Yanzu halin da sauran irin wannan wani mai ƙoƙari, ni ku kawo min jikkar 10, ni ina so. Haba da Allah. Me ka ce? Eh? Wai wani ne ya ci jikin moɗuwai. Wai ya ba shi jikka 10 ya ci. To a taƙaice, in ka je gidan shin an yi tuwo ka ci? Eh? Sai ka ci ko? Yau kuma menene bambancin su? Duka dai kyauta ce. Ya baka tuwo sadaka ka ci, amma kuɗin da moɗa, da kuɗin moɗa aka yi tuwa. Kuma ya ɗauke ka a injin shi ya kai ka gida, kuma da moɗin ya sayi injin.
Kuma ya baka jacen riga ka karɓa, amma kuma ya baka jikka 10 kana tambayar malam halal ne? To a kula, moɗa haram ce. Kun gane ko? Wanda yake talaka ne in ɗan moɗi ya ci kuɗi ya bashi, in bai da wasu kuɗi sai ya amfani da su. In ko kana da kuɗi kuma kana tsoron Allah, kana tsoron Allah ya tambaye ka wannan al'amarin, sai ka bar mishi abin shi, shi yahi lahiya. In kana da wadata ka dangana da su shi yahi.
Alarama, muna tambaya.
To Allah sa ma sani.
Wani lokaci ya kamata a nemi daren Lailatul Qadar ko menene romanta?
To daren Lailatul Qadar roman shi kowa ya sani, lokacin neman shi ko cikin Ramarana, amma a galaba ɗin inda aka fi samun shi 10 ta ƙarshe. Amma yana daga cikin roman daren Lailatul Qadar wanda ya dace yayi addu'a a daren ko bai gaba daren Allah yana karɓar addu'a shi. Balantana kuma wanda ya gan shi. Allah ya sa mu dace. Almajiri. Ita kenan. Eh, ɗan naka shi ma kuma an yaye shi. Yawwa. Sai a masa arme. Halan ne ƙwarai kwa. Eh, bai ji ba na jiya. Ya halitta sai a masa arme. Ƙwarai.
Matan da suke ɗaukan kamar mace ta kewa ta ta wani wuri ta bar ɗanta yana kuka, kawai wata sai ta ɗauke ta take ba shi.
Eh, yau shi ma haram ne. Ya sha nono ta zama uwar shi, ɗiyanta kuma sun zama ƙannen shi, ba arme tsakaninsu.
Kenan ba tilas ba ne, mata bai kamata ba su.
Bai halitta ba, ba a ba da ɗa nono sai da uzuni. Ba ka ɗau ba ɗan mutum kurum ka ba shi nono, ba a yi. Dan saboda yana haramta arme. Yanzu ko mutane ba wani bincika ba ake, kawai da an ga yarinya sai a ɗarma arme. To kaga ya kamata a kiyaye ba da nonon wannan, a riƙa kula da shi. Me?
Hukuncin mutumin da yake da dukiya ta haram, sai ya ringa sarrafa ta a cikin fuskoki na bin Allah. Wai zai samu sakamakon ladan wannan aiki da ya ko kuma ba zai samu ba?
Kana ji Allah ya ce la yuri'u ajra man ahsana amalan. Allah bai tozartar ladar wanda ya aiki mai kyau. Yanzu ka samu dukiya ta halak, ko? Ka yi dako ka samu kuɗi sai ka sha giya. A rubuta zunubi? To sai ka sato kuɗin kuma ka yi sadaka, kuma me zai hana a rubuta lada? To a can na yi dako na sha giya kun ce da zunubi, kuma na yi sata na yi sadaka, me zai hana a ban lada? To in ya yi satar kuma ya sha giya hallau da kuɗin, zunubi biyu kenan. Ko? A'a, duk aikin da mutum ya yi in dai mai alheri ne zai gan shi, amma in kiyama ta tashi za a auna, a auna lada da zunubi a ga wanda ya yi yawa, wanda ya yi yawa da shi za a yi aiki. Allah bai ya ƙin rubuta lada saboda zunubi, zunubi bai ya hana rubuta lada. Ai shi ne za a yi awon in kiyama ta tashi, a duba a ga wanda ya yi yawa. Da aka ce Allahu ɗayyibun la yaqbalul amala illa ɗayyiban, ko? Allah mai tsarki bai ya karɓar aiki sai mai tsarki. To tsarkin aikin mumini imanin shi da Allah. In dai ka yarda Allah ɗaya ne bakka shirka, in kai aikin kirki Allah rubuta shi zai yi. An gane ko? To rishin karɓar shi za a auna shi da zunihin wancan da wannan aikin kuma a ga wanda ya yi yawa. In wannan ya yi yawa a karɓa, in wannan ya yi yawa a karɓe, shi ne rishin karɓar. Ba wai gaba ɗaya ba Allah yake cewa banna baka lada ka yi sadaka. Allah bai tozartar da aikin alheri. La yuri'u ajra man ahsana amalan. In dai ka yi aiki mai kyau Allah ya ce bai ya tozartar da wannan aikin sai ka gan shi. Kwarai kwa haka yake. Me kace? Eh? Tsarkin imani ake nihi. Eh, tsarkin imani ake nufi. Me kace? Mota?
Watan azumi.
Eh, cikin watan azumi. Aka yi yankan harce jini ya zo? Eh?
Waya azumin ba.
A'a. Ai hutar jini ba ta karya azumi. Abin da yasa ba a so jini ya huta daga jikin mai azumi dan kar ƙarhin shi ya ƙare. Jini shine ƙarhin mutum. Ga kishirwa kuma ga jini ya zube, saboda haka aka hana ƙaho. An gane ko? Ba ca aka yi ba zai karya azumi. Almajiri. To da aka yi mi? Yo shi mai zinal ya yi sallah? A yo ga mai zinal yana sallah, kuma ɗaki ko ina laihin shi? Kai dai baka yi ba zinal. Ɗakin kuma ba wata dauɗa a cikin shi, an share an wanki. Kuma zinar ba kai ba kai. A taƙaice ma dai in ce ma ba a sallah, to ya za ka yi ka san ɗakin da ba a zina a nan garin? Ku bar tsaurarawa kanku, ku riƙa kula da abin da za ku yi wanda zai muku amfani. Allah taziru waziratun wuzura ukura wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Rai ba ta ɗaukar zunihin wata rai, babu komi kan mutum sai abin da ya yi da kanshi. Wani bai ya zina a rubuta wani zunihi, ba a taɓa bai. An gane ko? Yawa, me kace? Eh?
Wani ba Allah na tambaya. Wai ya kashe mutum.
Ikon. To, kuna ji wani malami yana tambaya, wani ya kashe mutum. To, kisa na mutum biyu ne, akwai kisa na ganganci, akwai na kuskure. Wanda ya kashe mutum da kuskure, shari'a ta nuna yadda za a mishi. Tunda kuskure ne ya kashe mutumin, a nan diya zai biya, raƙumi 100 zai ba da, ko dinare 12,000, ko zinariya 1,000. An gane ko? Kuma sai ya yi azumi 60 a jere, ko ya ɗiyauta bawa. Wannan haka yake. Amma wanda ya kashe mutum da gangan, kuma sai dangin mutumin suka ce mun yahe maka, wai ya ce kaka za a yi? To tunda sun yahe ma sai a ma bulala 100. Ka gane ko? In an ma bulala 100 kuma ka ba da raƙumi 100, kuma ka yi kaso shekara guda, kuma ka yi azumi 60. Yawa, eh? Eh, yahe wacce ƙwarai kwa. An yahe ma.
Alarama, daidai suke, eh? Daidai suke da mata masu ciki, duk ɗaya ne.
To, shi ciki ka san hawa-hawa ne. Akwai ciki ya zama mutum, akwai
Merci de nous rester fidèles sur les antennes de la radio Anfani qui émet à Zinder sur les 100 mégahertz. Voici ce communiqué de nécrologie qui vient de nous parvenir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kala a sa.
Tous les ressortissants de Tsatsunburum à Zinder ont le profond regret de vous annoncer le décès de Malam Ma'arou de Tsatsunburum suite à un accident de circulation. Par ailleurs, il vous invite à l'enterrement qui aura lieu, Inch'Allah, après la prière de Juma'a, lieu de rassemblement à la morgue de l'hôpital national de Zinder.
Amma in ba abin su
Zan karanto da wannan sanarwa harshen Hausa. Wato dukkan wanda suka fito daga Tsatsunburum wanda suke a nan Damagaram suke juyayin sanar ma 'yan uwa da amanan arziki da rasuwar wato Malam Ma'aru bayan wani hatsari na hanya. Kuma ta wannan dama suke shaida muku da za a binne wannan mamaci bayan sallar Juma'a, kuma za a gamu a nan wato mutuwari ta babba asibiti ta nan garin Damagaram. Da sunanmu da sunan ma'aikatan gidan radiyo Anfani muna miƙa gaisuwar mu ta ta'aziyya zuwa ga iyalan wanda suka rasa nasu, mu kuma da muka yi saura, Allah ya cika mu da imani da
ban gaskiya. Eh mana, yau ai haka ne. Ai shari'a ce. To a wa annabi salati 11. Ya yahe? In ya yahe shi kenan. In ya yafe shi kenan. A yi ayatul kursi uku ga masu barar addu'a maza da mata, da ‘yan mata da zawaru, Allah ya ba su arme, samari Allah ya ba su aiki. A yi ayatul kursi wanda ba su da jari Allah ya ba su. Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya kashe wutar fitina, Allah ya raya sunna, Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ba mu damana mai albarka, Allah ya bai ƙasar mu zama lahiya. A yi ayatul kursi wani ɗan kasuwa iya barar addu'a, Allah ya wadatar da shi kuma ya shiri ɗiyan shi ya musu albarka. Mai gidan iya barar addu'a, addu'a. A yi kursi ga wata mai ciki ana mata barar addu'a, Allah sabke ta lahiya, Allah ya wadata mijin abin da zai huta kumiyarta. Kursi ga wata tsohuwa da ta ji ciwo, Allah ta lahiya. Kursi ga wani tsoho ba shi da lahiya ana barar addu'a, Allah ba shi lahiya. Ayatul kursi da laqad ja'akum lil ilafi. Ayi ayatul kursi ga wani mai ciwon ciki, iya barar addu'a, Allah ba mu lahiya. Kursi ga wanda ba su lahiya, Allah ya ba mu lahiya. Wanda ake bi bashi, Allah ba mu abin da za mu biya. Wanda suke bi kuma Allah ya tilasta a biya su. A yi ayatul kursi guda guda. Allahu uku ga uwayenmu da malamanmu, Allah musu gafara. A yi falakin da aljani. Fatiha. Allah ya taimake mu, Allah ya shirye mu, Allah ya mana mustajaba, Allah ka daidaita mu bisa gaskiya, Allah ka ɗaukaka sunna sama da bid'a. A haɗa Fatiha, bismillah. Mai buƙata wajen Allah, ba a san ba koyaushe ne daren Lailatul Qadar, yana yiwa mu yi mawafuka. Mai buƙata ya nema a wajen Allah, kowa ya nema wajen Allah. A yi ayatul kursi ɗaiɗai. Abin da muke nema Allah ba mu, wanda muke gudu Allah kare mu daga shi.
A yi kursi guda guda. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Yawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce Allahu Allah, la ilaha, ba wani Allah abin bauta, illa huwa, sai shi Allah. Allah ya ce lalle ne la yajma'annakum, zai tarar da ku daga kaburburra, ila yawmil qiyamati, ya zuwa ranar tashin alkiyama, la raiba fihi, ba shakka a cikin ranar. Allah ya ce wa man asdaqu min Allah hadisa, wane ne mafi gaskiyar zance daga Allah? Eh, babu shi.
وما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ya ce fa ma lakum, menene al'amarinku, sirtum, kun koma mutaataini, jama'a biyu, fil munafiqina, ga munafukai. Allah ya ce wallahu arkasahum, Allah ne ya maida su, bima kasabu, da abin da suka aikata na kahurci, ba za su je ba yaƙi tare da mu'mine. Allah ya ce aturiduna, ku nihi kuke, an tahadu, ku shiryar, man adalla, wanda Allah ya ɓadda ba za ku iya shiryar da shi ba. Allah ya ce wa man yudlilillahu, wanda Allah ke ɓaddawa, falan tajida lahu sabilan, ba za ka samu mishi hanya ba ya zuwa shiri.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce waddu, sun so, lau takfuruna, da za ku kahurta, kama kafaru, yadda su sun kahurta. Allah ya ce fatakununa sawa'a, ku zamanto daidai cikin kahurci. Allah ya ce fala tattakizu minhum, kar ku riƙa daga kahurai, auliya a masoya wanda za ku nuna musu al'amarinku. Allah ya ce hatta yuhajiru, sai in sun ƙaurato, fi sabilillahi, dan ta da addinin Allah, hijratun sahiha, ƙaura ingatatta, tuhaqqiqu imanahum, da za ta gaskata gaskiya gare su. Allah ya ce fa in tawallau, in sun juya ba su ƙaurato ba yadda mutane suka ƙaurato Madina, Allah ya ce fakhuzuhum, ku kama su, bil asari, da ribata. Allah ya ce wa qataluhum, ku kashe su, haisu wajadtumuhum, inda kun same su gurin yaƙi. Allah ya ce wala tattakizu minhum waliyan, kar ku riƙe masoyi daga cikin su, wala nasira, ko mai taimako.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حاصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم وما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Allah ya ce wanda ba za ku yaƙa ba, illal ladzina yasiluna, sai wanda suke fakewa, ila qaumin, zuwa wasu mutane, bainakum wa bainahum misaqun, wanda tsakaninku da ku da su an yi alƙawali da amana babu yaƙi. To wannan wanda ya je gurin wanda aka yi amana kar ku taɓa shi. Allah ya ce au ja'ukum, ko sun zo muku, wa qad hasurat suduruhum, ƙirjinsu yayi kumci, an yuqatilukum, ba za su yaƙe ku ba tare da mutanensu, aw yuqatilu qaumahum, ko musu yaƙi mutanensu tare da ku. Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so ya shuna su kanku, la salladahum alaikum, da ya shuna su akan ku, bi an yuqawwiya qulubahum, ya ƙarfafi zukatansu, falaqatalukum, kuma da sun yaƙe ku. Allah ya ce fa in i'tazalukum, an sun nisace ku, Allah ya ce falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykum salama, suka jefa sulhu cewa a zamna lahiya. Allah ya ce fa ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah bai sa muku ba hanya a bisa yaƙarsu ko kuma kamawa.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وقد رأيكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Allah ya ce satajiduna akharina, a sannu za ka samu wasu, yuriduna an ya'manukum, suna so su amince muku da nuna imani, amma a gurinku, Wa ya'manu qaumahum, kuma su amincewa mutanen su kahurai in sun koma su nuna kahurci. Allah ya ce kullama ruddu ila fitna, ko da yaushe aka maido su gurin shirka da tsahi, arkasu fiha, sai su afku da tsahin. Allah ya ce fa in lam ya'tazilukum, masu wannan hali in ba sun nisace ku ba, wa yulqu ilaykum salama, su je sulhu a zamna lahiya, wa yakuffu aydiyahum, su riƙe hannuwa kar su yaƙe ku. Allah ya ce fakhuzuhum, su ma ku kama su, bil asr, da ribata, kahurai ne, wa qatuluhum, ku ya kashe su, haisu saqiftumuhum, inda kuka same su. Allah ya ce ulaikum, wannan da aka nuna muku, ja'alna lakum alaihim, mun sanya gare ku akan su sultanan, hujja mubina wadda take mabayyaniya.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce wa ma kana, bai kasance ba, li muminin, ga mai imani, an yaqtula muminan. Allah ya ce ba za ya kashe mumini ba. Allah ya ce illa khada'an, sai dai kisa na kuskure ba dan ganganci ba. Allah ya ce wa man qatala muminan khada'an, wanda ya kashe mumini da kuskure, Allah ya ce fa tahriru raqabatin, ya ɗiyautar da bawa mumina mai imani, musulmi ne za a yautas amma a cikin bayin namiji ko mace. Wadiyatu musallama, da diya abar badawa. Allah ya ce ga wanda aka kashe ɗan uwansu, illa an yasaddaqu, sai in sun bari sadaka sun yahe. Allah ya ce fa in kana, in ya zamanto shi wanda aka kashe min qaumin, daga cikin mutane wanda suka zamanto aduwwun, makiya, abokan yaƙi, lakum, gare ku ku musulmi. Ya Allah ya ce wa huwa, shi ko mai kashe wani ya zamanto muminin, mumini ne. Allah ya ce fa tahriru raqabatin mu'mina, shi ma sai ya ɗiyautar da wuyaye na mai imani ga wanda ya kashe wannan, amma ba za a ba da diyya ba tunda ƴan uwan shi kahurai ne. Allah ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, in ya zamanto wanda aka kashe din iya daga cikin mutane kahurai, amma tsakaninku da ku da su akwai alkawali babu yaƙi, kamar mutanen ahlul zimma. Allah ya ce fadiyatu musallamatun ila ahlihi, shi ma sai ya ba da diyya ga ƴan uwan wancan da ya kashe ɗan uwansu ba da gangan ba. Wa tahriru raqabatin mu'mina, kuma ya ɗiyautar da wuyaye na mai imani ala qatilihi, ga wanda ya kashe. Allah ya ce fa man lam yajid, wanda bai samu ba bawan da ɗiyauta, in ya kashe mutum da kuskure, fa siyamu shaharaini, ya yi azumin wata 2, mutatabi'aini, jerance. Wannan tawbatan min Allah, tuba ce daga Allah. Wa kana Allah, Allah ya kasance alima, masani da halitta, hakima, mai hukunci.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan, wanda ya kashe mai imani, muta'ammidan, dan ganganci kawai da gangan. Allah ya ce fa jaza'uhu, sakamakon mai kashe musulmi, jahannamu, wuta, khalidan fiha, mai dawama a ciki. Wa ghadiballahu alaihi, Allah ya mishi hushi, wa la'anahu, ya la'ancas hushi kuma na azaba, wa a'adda lahu azaban azima, ya tanada mishi azaba mai girma, fin nar, wuta.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلم لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, idza darabtum, in kun yi bulaguro gurin yaƙi, fi sabilillahi, ta da addinin Allah. Allah ya ce fatabayyanu, ku nemi haƙiƙa ga wanda ku haɗu da shi ya ce salamu alaikum ko yayi kalmar shahada, kar ku taɓa shi. Allah ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum salama, kar ku haɗewa wanda ya jeho sallama ya ce assalamu alaikum, kar ku ce masa lasta mu'minan, bakka imani. A'a. Allah ya ce tabtaguna aradal hayata duniya, kuna neman dukiya ta rayuwar duniya da kashe mai sallama, ba a kashe wanda ya ce salamu alaikum. Ya ce fa inda Allahi maganimu kasira, gurin Allah akwai ganimomi masu yawa wanda za su wadatar da ku daga kashewa kamar haka. Allah ya ce kazalika kuntum min qablu, haka kuka kasance gabanin wannan, ana barin ku in kun yi sallama.
Haka za kuwa mai shigowa cikin musulunci kuma kar ku kashe shi. Famanna Allahu alaikum, Allah ya muku kyauta kun shahara cikin musulunci, fa tabayyanu, Allah ya ce ku nemi haƙiƙa kar ku haɗa mutane da faɗa. Inna Allah kana, Allah ya kasance bima ta'maluna ga abin da kuke aikata khabira masani ne.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى.
Allah ya ce la yastawi alqa'iduna, na zamna ba su daidaita, min almu'minina daga cikin mu'minan da ba su je yaƙi ba, gaira ulil rarari, wanda ba su da wata larura kamar ciwon ido ko tukurtaka ko kuma rashin lahiya. Allah ya ce ba daidai ba suke wal mujahiduna da masu yaƙi fi sabilillah dan tai da addinin Allah, dan wannan sun tahi da kansu, bi amwalihim sun ba da dukiya, anfusihim sun ba da kansu. Allah ya ce faralallahu mujahidina, Allah ya fifita masu yaƙi bi amwalihim wa anfusihim da su da kansu da dukiyarsu, alal qa'idina ga wanda suka zamna saboda ba su da lahiya, daraja da daraja, dan sun yi daidai a cikin niyya. Wannan kuma su sun tashi sun aikata, wancan ko ba su yi ba. Allah ya ce wa kullan, wancan mai niyya wanda larura ta hana ya je da wannan wanda ya je duka wa'adallahu alhusna, Allah ya musu alƙawalin aljanna. Wa faralallahu mujahidina, amma Allah ya fifita masu yaƙin alal qa'idina ga wanda suka zamana ba su je yaƙi ba saboda larura, ajran da lada azima mai girma.
درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce darajatin matsayin daraja minhu daga Allah cikin aljanna, wani sama da wani, wa magafirata da gafara, wa rahama da jin kai. Allah ya ce wa kana Allah, Allah ya kasance gafura mai gafara ga masoya, rahima mai jin kai.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأويهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce innal ladzina tawaffatuhum mala'ikatu, wanda mala'iku sun amshi ransu a wurin yaƙi. Allah ya ce zalimi anfusihim, su suka zalunci kai tunda sun zamna tare da kahurai ba su komo gurin mumine ba da ƙaura. A lokacin nan ƙalo mala'iku suka ce musu fima kuntum, me kuka kasance a ciki ba ku koma gurin mumine ba? Ƙalu suka ce kunna mustad'afina, mun zamanto muna masu ramni anil iqama ga zai da addini fil ardi cikin ƙasar Makka, saboda haka muka ɓoye musulunci kamar ban mu da imani. Ƙalu sai suka ce alam takun ardullahi wasi'a, mala'iku suka ce ai ƙasar Allah na da yalwa, yana cewa fa tahajiru fiha, ku kauraman ku bar wakka ɗin ku koma inda za ku bi Allah. Allah ya ce fa ulaika waɗannan, Allah ya ce ma'awahum jahannam, makomarsu wuta, wa sa'at masira, makomarsu ta yi muni.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Allah ya ce illal mustad'afina, sai masu ramni wannan, minar rijali daga maza, wan nisa'i da mata, wal wildani da yara, la yastati'una hilatan, wanda ba su da wata hikima da za su kaura su bar gurin kahurai, wala yahtaduna sabila, kuma ba za su shiri ba ma su san hanya. Wannan in sun zamna ko an kashe su mu'mine ne, aljanna za a kai su.
فأولئك مأويهم جهنم فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم.
Yawwa.
وكان الله عفوا غفورا.
Allah ya ce fa ula'ika waɗannan asallahu Allah ya kusata an yi afuwa anhum da ya karan gwamta musu, wa kana lahu Allah ya kasance afuwa mai rangwame, gafura mai gafara.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wa man yuhajir, wanda ke ƙaura fi sabilillahi dan ta da addinin Allah, ya jiddu fil ardi muragaman, a cikin ƙasa zai samu gurin ƙaura kasiran mai yawa, wasu aya sami yalwa ta arziki. Allah ya ce wa man yakhruju min baitihi muhajiran, wanda ya fito daga gidan shi iya mai ƙaura ilallahi zuwa ga addinin Allah wa rasulihi da da'a da manzon Allah, sun mai kul mautu, sai mutuwa ta same shi a hanya kamar yadda ya aku ga Jinda'i bin Ramratul Laisi. Allah ya ce faqad waqa'a ajruhu, wannan lada shi ta abkutun da ya fito daga inda kahurai suke ko ya mutu a hanya ya samu lada Allah ya gurin Allah. Wa kana Allah, Allah ya kasance gafura mai gafara, rahima mai jinkai.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Allah ya ce wa iza rarabtum, in kun yi tahiya fil ardi cikin ƙasa, fa laysa alaikum junahu. Allah ya ce bakku da laihi an taqsiru min salati, ku gajarta sallah daga huɗu ku maido ta biyu. Allah ya ce in kiftum, in kun ji tsoro, an yaftinakum allazina kafaru, kal kafurai su fahimce ku su ɓadda ku cikin al'amarin addini ko su yaƙe ku. Allah ya ce innal kafirina, lalle kahurai, kanu lakum aduwan, sun zamanto gare ku makiya, mubina, mabayanin kiyayya.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Allah ya ce wa iza kunta fihim, annabi in kana cikin muminai a gurin bulaguro kuma ga yaƙi, fa aqamta lahumus sallata, an ka tsaye da sallah. Allah ya ce faltaqum da'ifatun minhum ma'aka, wata jama'a daga cikin muminai su tsaya tare da kai su yi sallah raka'o'in farko. Allah ya ce wal ya'khuzu aslihatahum, han wancan jama'a ta biyu su riƙe makamai su tsare kahurai. Allah ya ce fa iza sajadu, in jama'a ta farko sun yi sallah tare da annabi, fal yakunu min wara'ihim, wancan su zo daga bayan su, su ma su zo su tsare su su yi sallah. Allah ya ce walta'ti da'ifatun ukura, waccan jama'ar da bata yi ba sallah sai ta zo ta ƙarshe, lam yusallu, wanda ba su yi sallah ba, fal yusallu ma'aka, su ma su sallah raka'a tare da kai ko raka'a biyu in zaman gida ne. Allah ce wal ya'khuzu hizrahum, su riƙe hamzarin su, aslihatahum, da makamai. Allah ya
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم. إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Allah ya ce waddal lazina kafaru, kahurai sun zo, lau tagfaluna, da za ku rafkana, an aslihatikum, ku bar makamanku, amti'atikum, ku bar kayan ku, fa yamiluna alaikum, su yo muku ɗauki, mailatan wahida, ɗauki ɗaya su kashe ku su koma. Allah ya ce wala junaha alaikum, ban ku da laihi, in kana bikum azan min madarin, in akwai ku wata cutuwa daga ruwan sama, aw kuntum marada, ko ba ku da lahiya. Allah ya ce ban laihi an tara'u aslihatakum, dan kun ajiye makami. Allah ya ce wa khuzu hizrakum, ku riƙe hamzari dai daga kahurai, kar ku sake fa. Inna Allah, ku tabbata Allah, a'adda lil kafirin, ya tanada wa kahurai azaban muhina, azaba ma'abucin wulakanci. Me kace?
سبب نزولها.
Ya ce dalilin sabkar ayal.
كما قال ابن عباس.
Yadda dan Abbas ya ce.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Cewa ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce.
غزا بني محارب وبني أنمار.
Bani Muharibi da Bani Anmar sun yi yaƙi.
فنزلوا ولا يرون من العدو أحدا.
Ya ce sai suka sauka babu kowa daga cikin kahurai.
فوضع الناس السلاح.
Sai mutane suka ajiye makami.
فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجته.
A lokacin nan manzon Allah sai ya huta bayan gida.
حتى قطع الوادي.
Sai da ya wuce jejin.
والسماء ترش بالماء.
A lokacin nan ana tsatsawa.
فسال الوادي.
Ruwa ya kwararo daga wani zarmu.
فحال السيل بين رسول الله وبين أصحابه.
Sai ruwa ya shiga tsakanin manzon Allah da sahabbai.
فجلس تحت الشجرة.
Sai annabi ya zauna ƙarƙashin itaciya.
فبصر به غورث بن الحارث.
Sai Gurasu ɗan Harsu ya tsinkaye annabi, shi ko Gurasu ɗan Harsu kahuri ne.
المحاربي.
Wannan abokin yaƙi ne.
فقال: قتلني الله إن لم أقتله.
Ya ce ga annabi can shi kaɗai, in ban kashe shi ba Allah ni ya kashe ni.
ثم انحدر من الجبل.
Sai ya gangaro daga dutse.
ومعه السيف.
Da takobin shi.
ولم يشعر به رسول الله.
Annabi bai ji shi ba, bai gan shi ba.
وهو قائم على رأسه.
Sai gashi ya tsaya a kan shi.
وقد سل سيفه.
Ya tuɓe takobi.
من غمده.
Daga gidan shi.
وقال: يا محمد.
Ya ce manzon Allah.
من يمنعك مني الآن؟
Yanzu wa zai hana an kashe ka kuma?
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله.
Sai ma'aiki ya ce Allah za ya hana.
ثم قال: اللهم اكفني غورث بن الحارث.
Sai ya ce, Allah ka mana maganin Gurasu ɗan Harsa, in ji annabi, da abin da ka so.
فأهوى غورث بالسيف.
Ya ce sai ya duko da takobi.
ليضرب رسول الله.
Dan ya sari manzon Allah.
فأكب بوجهه.
Sai ya zirkita ya faɗi jibce ƙasa.
من زلقة زلقها.
Ya ce daga wani sarmandau da ya ɗaukas.
فندر السيف من يده.
Takobin ya kubce daga hannun shi.
فقام رسول الله.
Sai annabi ya tashi.
وأخذ السيف.
Ya ɗauke takobin.
ثم قال: يا غورث.
Sai ya ce, Kai Gurasu.
من يمنعك مني؟
Ya ce kai ko yanzu wa za ya kashe rana in kashe ka kai ko?
فقال: لا أحد.
Ya ce ba kowa.
فقال:
Yau bai san ba Allah, yau ina gumkin? Bakka ce a gumki. Kenan ƙarya ce kake a bauta.
Yau da sallah ma ka komo kake yi ya lahiya. Ai da kamata ya ce gumkin gidansu. Cai wai ba kowa. Kenan da mu baka bautar kowa, banza kake a bauta. Yo to ka gani.
فقال: أتشهد أن لا إله إلا الله؟
Annabi ya ce ka shaida yanzu Allah ɗaya ne?
وأن محمدا عبده ورسوله؟
Ka shaida Muhammadu bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne?
فقال: لا.
Ya ce a wannan kwa.
ولكن أشهد.
Ya ce amma na shaida.
ألا أقاتلك.
Ni dai ban da ƙara yaƙi da kai.
ولا أعين عليك عدوك.
Kuma ban da ƙara taimakon kahurai maƙiyanka su yaƙe ka.
فأعطاه رسول الله سيفه.
Annabi ya ce in ga takobinka.
فقال بورس: أنت خير مني.
Sai Gorasu ya ce, Ya ce kai annabi kahi ne lalle. Da shi ne bayaran ya ce an ta kai mini.
صلى الله عليه وسلم.
Eh?
فقال رسول الله: أنا أحق بذلك.
Sai ma'aiki ya ce masa, Ya ce ni ya kamata in yi haka ba kai ba.
فرجع بورس إلى أصحابه.
Gorasu ya koma gurin abokan shi kahurai.
فقال له: ويلك.
Suka ce masa kai can ka Gorasu.
ما منعك منه؟
Me ya hana baka kashe shi ba?
فقال: والله لقد أهويت إليه بالسيف.
Sai ya ce, Ya ce na surmiyo gare shi da takobi.